Assalamu alaikum yan uwa, barkamu da warhaka. So insha Allah a cikin wannan bidiyo namu za mu bayani ne game da sanitize and validate, okay? So sanitize and validate abubuwa ne guda biyu da suke protecting din website ɗinka daga cross-site scripting, SQL injection da dai sauransu, okay? So za ka yi filtering na input. So yawancin developers irin beginners haka a wurin developing din website, so suna samun wannan matsalar, sai ga sun rubuta website, sai ga haka na zuwa suna executing malicious JavaScript code. So kai tsaye, for example, sai ga wannan suna ƙoƙarin accessing da muhimman bayanai ko kuma su creating irin SQL injection payload haka. For example, za ga suna testing din shi a login page din website ɗinka. For example, kai tsaye sai ga sun yi bypass din login page din website ɗinka, ba username ba password sun shiga cikin website ɗinka. So wannan kuskure ne ake samu ta hanyar amfani da kuskure ne ake samu, ba sa amfani da irin sanitize, ba sa iya amfani da sanitize input ko kuma validate input. Mu je ga bidiyon domin ga yadda abin yake. For example, yanzu ana wurin ga nan na zo na create din short login page, ina zo na buɗe label na saka username, ga nan username shine abin nan din da na sa. Nan zo na buɗe kamar yadda kuke gani a nan wurin. So a nan wurin ga nan na zo na saka, na buɗe dai kamar yadda kuke gani. Sannan na zo na buɗe form kamar yadda kuke gani, na zo na saka post action, na zo saka index.php kamar yadda kuke gani. To method za mu yi amfani da post method ne ko normal dai. Yanzu mun sallama nan wurin, mun kirkirin short login page ne. So abin da za mu yi, za mu dawo ga cikin PHP. So yanzu mu fara tafka irin kuskuren da suke tafkawa wurin rubuta wannan website din har ya ba da har su ba haka dama su accessing da website din su. Sai mu zo kuma mu nuna muku yadda za ku gyara abin insha Allah, okay? Yanzu bari in zo daga nan in zo in ce if, okay? In na ce if kamar yadda kuke gani za a wurin, for example, so bari ku gani yanzu yadda suke su samu wannan matsalar. Sai su zo su ce, for example, bari in zo in ce isset, okay? In na ce isset kamar yadda kuke gani za a wurin, yanzu a nan wurin bari in zo daga nan kamar yadda kuke gani, sai in zo in buɗe variable, zan zo in buɗe method ko da za mu yi aiki da shi. For example, shine post ko. So in muka ce post kamar yadda kuke gani za mu yi aiki da post method, for example. To sai mu zo mu buɗe square bracket. In muka buɗe square bracket yanzu a nan wurin, mu bari mu saka login din, input name din, submit button din mu shine muka bai suna login. Zan zo in ce login, okay? In na ce login yanzu a nan wurin lafiya lau ne. So yanzu bari in dawo daga nan wurin kamar yadda kuke gani, sai yanzu abin nan, okay? Nan wurin parenthesis ɗin nan, wurin parenthesis ɗin nan na manta, zan rufe shi da parenthesis biyu ne, okay? So ga yadda kamar yadda kuke gani. So yanzu idan dawo daga wurin kamar yadda kuke gani lafiya lau ne. Abin da za mu yi kawai yanzu a nan wurin, za mu dawo daga nan, for example, sai mu zo mu declaring variable. Bari in zo in buɗe variable, for example, bari in bashi suna username, okay? Na bashi suna username kamar zan zo in ce equals. Idan na ce equals kamar yadda kuke gani zanen wurin, so zan dawo daga nan. Bayan na ce equals, zan zo daga nan sai in zo in ce, for example, bari mu gani, sai in saka method da za mu yi aiki da shi. Bari mu gani, bari in ce post, okay? In na ce post method za mu yi aiki da shi, for example, zan dawo daga nan sai in zo in buɗe square bracket, sai in zo daga nan sai in zo in saka input name dina shine username ko zan zo in ce username, okay? In na ce username kamar yadda kuke gani zanen wurin lafiya lau ne. So zan dawo daga ƙasa sai in zo in ce echo. In na ce, I'm sorry, zan zo in ce echo, okay? In na ce echo yanzu a nan wurin, zan zo in saka variable name ɗin nan mai suna username, okay? Ina saka shi yanzu a nan wurin lafiya lau ne. So abin da zan yi kawai yanzu a nan zan yi control S. So lafiya lau za ga nan username admin. For example, bari in zo in ce username, bari in bar shi a Mr. Robot. Ina executing, za ga nan lafiya lau ya fita. Za ga kaman komi da komi yanzu lafiya lau, normal. So inda gizo yake sakan, so su kuma haka idan suka zo za su try executing irin malicious irin JavaScript code ne, kamar irin wannan nace script alert hello world, kamar yadda kuke gani, script alert hello world. So da sun ji wannan ya tafi, so sun san cewa wannan website din yana jin cross site scripting. Yanzu bari in executing ku gani. Kun gani, hello world. So yanzu duk inda wani dan cyber security ko ita haka yake, inda da shi muke kallon wannan bidiyon, so ya san cewa yanzu mun yi trying executing JavaScript code ne. Sannan kuma yanda website ɗin nan ya anshi wannan code din na hello world, yanda wannan input din ya ansa, so zai baka dama kenan ka executing malicious JavaScript code duk kalan wanda kake so. Za ka yi accessing the information a wannan website din raga raga, za ka fitar masa shi, okay? So ya za ka yi kai protecting kanka daga wannan attacking? So abin da za ka yi kawai yanzu a nan wurin, za ka dawo daga nan wurin ne inda suke samun matsalan shine nan wurin. Bari dan yo sama ku gani da kyau. Kun ga daga nan wurin, so daga nan suke samun problem, nan wurin ɗin nan. Da zaran ka zo inda ka zo daga nan wurin, cikin irin nan wurin ka zo za ka declaring din abin nan da ka rubuta variable name ɗinka, ka ce misali na bari bashi a username din. So kamun ka saka input name ɗinka, zaka zo sai ka zo ka ce filter, okay? In ka ce filter yanzu anan zaka zo ka ce underscore, sai ka zo ka rubuta input, okay? Zaran ka saka filter input kamar yadda kuke gani, sai ka zo ka ce post, okay? Sai, I'm sorry, sai ka zo ka saka input, okay? In ka ce input kamar yadda sai ka zo ka saka method ɗin da kake aiki da shi, ita ce post. In ka manta duka da manyan baki zaka saka. Zaran ka saka kamar ka yanzu a nan wurin, sai ka zo ka buɗe quotation mark, sai ka ɗauko input name ɗinka shine username, ga can ko ga yana inda muka buɗe shi a HTML username. So zan zo in ce username, okay? In na ce username kamar yadda kuke gani yanzu a nan wurin, na saka shi kenan. Abin da zan yi kawai yanzu a nan wurin, zan dawo daga nan zan dan sa comma. In na sa comma yanzu a nan wurin, sai in zo daga nan sai in zo in ce filter, okay? Shi ma ka manta da manyan baki, filter. In ka ce filter kamar cikin yana, zaka zo ka saka underscore, sai ka zo ka ce sanitize, okay? Da ran ka saka sanitize kamar cikin gani, zan yi amfani da special characters ne. Ga nan filter sanitize special characters, saboda me? Rubutu ne zamu filter na special character ne. Yanzu ana wurin kamar kuke gani, da zaran na dawo daga nan, bari dan yo kasa da shi, na ga kamar ya dan so ya cika tsayi. So yanzu idan dawo daga nan kamar cikin, zan zo in saka semicolon. Ina saka semicolon yanzu a nan wurin, so kai abin da zan yi, zan zo in ce control S, okay? Ina yin control S, za ga wannan script alert hello world din da na saka.
Ya duro a ƙasa, ma'ana ba zai aiki ba kenan. Yanzu bari ku gani, yanzu mu sake sashi, ba zai running yanda ya ɗazu ba. Bari ku gani yanzu idan na daga nan ne Control B na sashi, muna sashi, za ku ga dai ga yana already kawai zai fito a ne. Bari in canza shi zuwa "Hello Hackers" mu gani. For example, yanzu bari mu executing. Kun gani, ga nan sai dai fito a nan wurin script a "Hello Hackers" a dan ƙasa, amma ba zai running yanda ya ɗazu ba, okay? So wannan shine da zaka yi protecting din kanka daga wannan. So yanzu mun yi filter special characters kawai yanzu aka kamar kuke gani. So abin da zamu yi, bari in ƙara baku another example. Zaka iya yin email idan irin email address din, kuma irin numbers ne, irin wurin age waye, zaka yi amfani da integer. Duka dai duka zan nuna muku. Bari mu gani. Yanzu bari zo daga nan kamar kuke gani. For example, bari in ƙara buɗe wani input, bari in copy wannan kawai, ba sai na sha wahalan sake rubuta wani ba. So bari mu gani, bari in dawo daga nan in zo in ce Control B. So yanzu bari in zo in canza wannan nan wurin zuwa email. For example, bari in zo in canza shi zuwa email, okay? In na canza shi zuwa email kamar yadda kuke gani, so bari in dawo daga nan wurin, shi ma nan wurin username ɗin nan, bari in zo in canza shi zuwa email. Bari in zo in ce, for example, email. In na canza shi zuwa email kamar yadda kuke gani, yanzu bari yi Control S. Za ga yanzu ina da wani input mai suna email a ƙasa. Abinda zan yi yanzu a nan wurin kamar yadda kuke gani, bayan na sami input mai suna email, yanzu zan dawo daga nan wurin, sai in zo daga nan wurin cikin PHP code dina, sai in danyo ƙasa, sai in zo in declaring variable. Bari in bashi suna email, for example, yanda dai muka yi wancan normal. Bari in zo in declaring variable. For example, bari in zo in buɗe variable, sai in zo in ce email, okay? In na ce email, bari in zo in ce equals to. In na ce equals to, sai in zo in ce filter, okay? Da na zo na ce, bari mu gani, zan zo in ce filter. In na ce filter kamar yadda zan zo in saka underscore, sai in zo in saka input, okay? Ina sa filter input kamar yadda kuke gani za na wurin, zan zo in saka method da zan yi aiki da shi. For example, bari in zo in fara cewa, for example, input, okay? Bari in zo in ce, I'm sorry, bari in ce input. In na ce input kamar yadda kuke gani, bari in saka underscore, sai in saka method da zan yi aiki da ita, tace post. Ka tabbata da manyan baki kake sa kamar yadda na ga muku. So yanzu bari in zo in buɗe, in zo in saka input name dina, shine na bashi suna email ko. Bari mu dawo daga nan in duba da kyau, okay? So shine nan wurin na bashi suna email. Saboda haka zamu zo daga nan sai mu zo mu saka email a cikin nan. Zamu zo mu ce email, okay? Na saka email kamar yadda kuke gani, zan zo in saka comma kamar yadda kuke gani. In na saka comma yanzu a nan wurin, bari in ɗanyo sama ku ɗan rinƙa ganin da abin da muke yi kai tsaye zahiran, okay? Idan na ce email kamar yadda zan zo daga nan sai in zo da manyan baki, zan zo in ce filter. In na ce filter, zan saka underscore, sai in zo in ce sanitize, filter sanitize email kamar yadda kuke gani. Zaran ka saka filter sanitize email kamar yadda kuke gani, zaran lafiya lau. So abin da zamu yi kawai yanzu a nan wurin, zamu dawo mu saka semicolon, sai mu dawo daga nan sai mu zo mu ce a, bari mu gani, sai mu zo mu ce echo. In muka ce echo kamar yadda kuke gani za nan wurin, sai in zo in saka variable name dina, shine email ko. Ina saka shi yanzu a nan wurin kamar yadda kuke gani, zo saka semicolon ne, Control S. So lafiya lau. Yanzu idan na zo wurin email ɗin nan, for example, abin da zamu yi yanzu, for example, in na saka wannan email ɗin nan Mubarak Musa, za ka ga ya fita lafiya lau. So amma me za mu filter ne? For example, yanzu bari in zo in buɗe quotation mark. Kun gani, na buɗe quotation mark, sai yanzu in saka fake kamar yadda na buɗe quotation mark, sai in saka fake@email.com kamar yadda kuke gani. So yanzu abin da zai bin saka shi ya filter ne. Yanzu shi abin da zai filter iyakacin wannan fake@gmail.com din zai fita, zai cire wannan quotation mark din yayin da muka yi submitting. Kun gani yanzu, kun gani iya fake@gmail.com ya fita, babu wannan quotation marks din da dai sauransu, okay? So wannan shine amfanin filter, okay? Shine amfanin sanitize validation. So bayan sanitize validation sai kuma, okay, so bari mu gani, za kuma ka iya ma number irin integer haka. For example, bari da sake declaring wani variable din. Bari mu gani, bari da daga, I'm sorry, bari in ƙara buɗe wani input a nan wurin ko ɗaya ne. Bari mu gani, bari in ƙara kwafan wannan. For example, bari in ce Control C. Bari in dawo daga nan wurin, sai in sake cewa, for example, Control B, okay? Yanzu idan na Control A, za ga gani ina da wani. So zan canza mishi suna. For example, bari mu gani, bari in canza mishi suna zuwa h, okay? Na canza mishi suna zuwa h, zan dawo daga nan kamar kuke gani, shi ma zan canza mishi suna zuwa h, okay? In na Control S, yanzu lafiya lau za ga ya zama h. So abin da zamu yi kawai yanzu a nan, zamu yi ƙasa. Idan muka yi ƙasa, sai mu dawo nan cikin PHP din, sai mu zo mu sake declaring wani variable din. For example, shi ma bari mu declare din shi, bari mu bashi suna, for example, h, okay? In na bashi suna h, yanzu abin da zan yi, zan zo in ce equals to, sai in zo in ce filter. In na ce filter, sai in zo in ce input, okay? Filter input, idan na saka ta kamar cikin sai in zo in ce, for example, okay, sai yanzu daga nan kamar kuke gani, sai yanzu bari mu gani, sai yanzu in ce input, okay? In ce input post kamar ta tunda da post method nake aiki, zan zo in saka comma. In saka comma, zan zo in buɗe a nan, sai in zo in saka sunan da na bashi shine h ko. Zan zo in ce h, sunan da na ba wannan input name din a Gmail, I'm sorry, a HTML. Kun gan shi nan, name h h, okay? So abin da zamu yi, zamu saka value din shi shine h a nan wurin. Idan muka saka yanzu a nan wurin, zamu dawo daga nan, sai mu zo daga nan wurin, bari mu gani, sai mu dan sa dawo daga nan wurin, sai mu zo mu saka comma. In muka saka comma yanzu a nan wurin, for example, to zamu dawo zamu ce filter, okay? Idan muka dawo daga nan kamar gani, zamu zo mu ce filter. In muka ce filter, zamu saka abin nan, sai mu zo mu ce, for example, sanitize, filter sanitize kamar yadda kuke gani, sai mu zo mu saka number int kamar yadda kuke gani, ma'ana number integer, okay? Da mun saka shi kamar yadda kuke gani kamar haka ɗin nan, muka dawo daga nan wurin, bari dan ba da space, okay? Zaka dawo daga nan wurin ƙarshen shi, ka tabbata ka saka semicolon, in baka ba zai baka error, ba ruwa na, okay? So yanzu bari gani, yanzu bari zo daga nan zo in ce echo. In na zo daga nan wurin, na zo na ce echo kamar yadda kuke gani, zan zo su kira variable name ina da na buɗe shine h ko. Zan zo in ce h, okay? Ina saka shi yanzu a nan wurin normal ne, bari in saka semicolon. Yanzu bari.
Yi Control S. So yanzu bari ku gani. So abinda za mu yi, for example, yanzu idan na zo na saka, for example, 21, shekaru na 21, for example, ne submitting, za ka ga ya fita lafiya lau 21. So bari in zo, for example, in dan saka, for example, in dan saka random rubutu bla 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 kamar yadda kuke gani. Bari in zo in ce 23, for example, sai in sake saka bla bla bla. Yanzu ina executing, za ga iyakacin 23 in ta fita, ba ruwan shi, yayi filter wayancan abubuwan. For example, in zo in ce hello. In na ce hello kamar yadda kuke gani a nan wurin, sai in zo in ce irin, for example, bari in ce, bari mu gani, bari in ce 23, sai in zo gaba in ce world, okay? In na ce world, yanzu a nan ne executing, za ga already 23 ɗin ta fita, ya yi filter duk wani abin da za mu sa, characters, wani tarkace, duk abin da za a sa zai filter. Kawai iyakacin number ɗin nan da kace fita, integer, su kaɗai za su fita, okay? To wannan shine. So sai kuma validate. Validate yana ji yana aiki ne like kamar sanitize shi ma dai. Bari ku gani. Yanzu bari zo in cire nan wurin kamar yadda kuke gani. Komi da komi iri ɗaya ne, kawai inda muka zo muka ce filter sanitize number integer, zaka canza shi zuwa filter sanitize, sai ka saka irin validate a wurin sanitize ɗin nan, shine kawai, okay? So yana baka dama ka yi ma irin email, wani tarkace da waye shi ma dai. Yanzu for example, bari in zo in goge wannan ku gani. In na goge wannan, for example, bari in zo in ce filter, bari mu yi amfani da validate ku gani da yake, okay? So bari in dawo daga nan, sai in zo in ce filter. In na ce filter kamar yadda kuke gani, sai in zo in ce validate, okay? Ina saka filter validate, so shi yana int integer kawai, wannan shine yake nufin numbers kamar yadda kuke gani. Zarar mun saka kamar yadda kuke gani za a nan, for example. So normally yanzu bari da daga nan na ce int filter integer kamar, I'm sorry, int kamar yadda kuke gani. So I'm sorry, okay, so na dan goge abun nan din wannan ko bari in rufe shi, bari in rufe shi ba gari. So na buɗe shi ne, bari in dan saka wannan, okay? Bari in saka semicolon a nan. So wannan semicolon din na kusa da integer ɗin nan bari mu cire ta, okay? So normal ne. Yanzu bari in zo daga nan kamar yadda kuke gani, bari in zo in ce echo, for example, bari in ce, bari mu gani, bari in ce echo. In na ce echo yanzu ana wurin, for example, bari in zo in saka age, okay? In na saka variable name ina mai suna age kamar yadda kuke gani. So shi validate kamar yadda kuke, shi validate zai yi blocking ɗinka ne duk sa'ad da ka zo ka saka abin da, for example yanzu mun ce mana iya integers, iya numbers kawai muke son mu gani. So sai user ya zo ya saka alphabet, characters, waye dai sauran, sannan hada da number din. So kawai zai yi blocking ɗin shi, kun gane? Zai tare shi ya ce ba haka aka ce ba, kawai zai yi blocking ɗin shi, ba zai taɓa yadda ya wuce ba. Sakamakon shi kuma kun ga sanitize, ko da user ya zo ya buga error ɗin shi, ya saka quotation mark, waye da dai sauransu, inda ya sa wannan number ɗin, to zai tace iya number ɗin ta executing, kamar misali yadda muka gama yanzu. Amma yanzu, for example, bari ga shi yanda validate yake aiki. Yanzu, for example, bari in zo in saka, for example, bari in zo in ce bla bla bla, in dan saka random, sai in zo, for example, in ce 21, for example, ko in ce 23, sai in zo in sake saka bla bla bla. Yanzu idan ne submitting, za ga already za ga ya ba mu empty, sai dai wannan 23 din na dazu, ba wata number ta executing. For example, bari in zo in ce 10. In na ce 19, for example, na saka bla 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 na executing, za ga dai already, okay. To yanzu ya fitar mana da 19, okay? Bari ba gari. Okay, so bari ba gari, bari in zo in ce bla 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 bla. In na ce bla bla, bari in zo in ce 34, in saka bla bla bla, in yi executing, za ku ga dai already, okay? So ya dai validate. So shi yanda yake da yana blocking ne, kun gane? So shi inda zaka saka abu ba daidai ba zai blocking. Amma for example, yanzu idan na zo ce 32, so kun gani yanzu 32 ta fita. Amma for example, bari in zo dan sake jarabawa, na ga yana executed da yawa, abun mamaki, wonderful, okay? So shine da za ku iya jarabawa a naku validate, okay? So za ga shi yadda yake zai yi blocking ɗinka ne, kuna gani. Bari mu ga input, komai mun sa shi a da kyau yanzu a nan wurin lafiya lau. So normal ne, za ku iya testing a naku, okay? Yanda yake zai yi inda aka sa wani abu akasin yanda aka ce a sa, irin ya wuce numbers, so zai yi blocking. In kuma ka saka iya number ɗin daidai, zai fita lafiya lau. So wannan dai shine bambancin validate da abu. So akwai na email kawai inda zaka zo ka cire wannan sanitize email ɗin, zaka sa validate a wurin sanitize ɗin nan, okay? To shine. So haka dai ake yi in zaka saka shi da dai sauransu, okay? So wannan dai shine game da sanitize and validate. Duka duka an zamu kawo ƙarshen wannan bidiyo. Idan kai ba kani an channel mai baka ka taimaka ka danna mana alamar subscribing, sannan ka danna mana alamar.